Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin hikimomin da shari'a ta shar'anta mana yin azumi shine dan masu hali da wadata su rinka tunawa da 'yan uwansu talakawa, su rinka jin raɗaɗi ta yunwa irin yadda 'yan uwansu talakawa suke jin raɗaɗin yunwa, su rinka jin raɗaɗin ƙishirwa irin wadda 'yan uwansu talakawa suke ji. Ba mamaki inda ba dan albarkacin azumi ba, wani zai iya ɗaukan shekarar guda bai taɓa yin awa 3, 4, 5 bai ci abinci ba, bai sha ba. Ashe wannan yana nuna mana daga cikin hikimomin yin azumi a shari'a shine akwai koya wa mutane tunawa da 'yan uwansu gajiyayyu. A lokacin da ka ji yunwa sai ka tuna cewa yanzu fa wani ɗan uwana ba azumin Ramadana ake yi ba, kullum a cikin wannan yanayi yake. Nawa nawa ne cikin 'yan uwanmu da suka mutu a yunwa? Nawa nawa ne waɗanda suka mutu da ciwo da rashin lafiya? Nawa nawa ne rashi yasa suna rayuwa cikin ƙunci? To kai ma an hana ka ci, an hana ka sha, an hana ka alaƙa da mata don a nuna maka tarbiyya islamiyya rashida, tarbiyya ta musulunci da za ka samu shiriya da ita. To kenan idan ka yi azumi ka ji raɗaɗin yunwa, wannan ya sa maka tausayi a cikin zuciyarka da za ka rinka taimakawa talakawa waɗanda suke cikin hali na gajiya, suke cikin hali na yunwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.